Ibro ya tafi, Ibro ya dawo. Malamin Ta'ala, malami a cikin shirin mai dogon zango na Arewa 24 mai suna A Daɗin Kowa, ya tafka abin kunya. Sadiya Kabala ta bayyana mutuwar auren na Jos shine abin baƙin cikin da ba za ta manta ba a duniya.
Kin yi mamaya, babu ke nima babu ni, haka sharaɗin so yake.
Aka bari tutiya, san babu kai a zuciya, baka jima in ta kai ta maka jin haushin ka ni nake.
Ibro ya tafi, Ibro ya dawo. A wata shirya da BBC Hausa ta yi da Hannafi Rabilu Musa Ibro, da a wajen marigayi Rabilu Musa, ya bayyana cewa mahaifin nasa 'ya'yan shi 19, maza 10, mata 9. An buƙaci ya gwada yin aktin kamar mahaifin nashi. Lallai masu iya magana sai yi gaskiya da suka ce barewa ba ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Ya yi kamar yadda aka buƙata, muryar tashi kamar ta mahaifin nashi. Haka kuma ya yi wa waɗanda suka yi kewan mahaifin nashi bishara cewa, ko kuma ci albihir cewa lallai su kwantar da hankalinsu, don yanzu insha Allahu Ibro ya mutu, Ibro kuma ya dawo. Ya kuma bayyana cewa ya zaɓi ɓangaren barkwanci ne saboda yadda ya ga mahaifin nashi ya rasu, amma har yanzu ana yi masa addu'a. Kuma yanzu lokaci ne da mutane suke buƙatar nishaɗi saboda yanayin halin da aka tsinci kai a halin yanzu.
Duk mai son ya ga bayan mu, mu kuma Ubangiji Allah nuna mana ƙarshen sa. Eh, muka sai mun waiga ya hango bayan namu. Sunana Hannafi Rabilu Musa, an haife ni garin Ɗanlasan da ke Warawa Local Government. Sannan na yi primary ɗina a garin Warawa Local Government Primary Model School. Sannan na yi secondary school ɗina a GSS Ajingi da ke Ajingi Local Government. Sannan yanzu haka ina ci gaba da karatu a FCE Kano. So abin da ya ja hankalina na fara yin wasan kwaikwayo shine saboda ina ganin abubuwa kala-kala da ake yi wa mahaifina, kamar misali addu'a ma. Rana ba za ta fito ta faɗi ba tare da an masa addu'a ba a koda yaushe, da kuma fatan alkhairi. Ka ji ana Ubangiji Allah ya ji kanwa ne, ko guri na je aka nuna ni. To wannan abun shine ya ja hankali na ga wannan, na ga ai aiki sana'a ce mai kyau, har mahaifina ake masa addu'a, shine ya ja hankali na har na fara wasan kwaikwayo. 'Ya'yan mahaifina mu 19 ne, kuma ni ne na biyar a ciki. Muna da maza 10, mata 9. Abin da ya sa na zaɓi fannin barkwanci, saboda na ga yanzu yanayin damuwa ta yi wa mutane yawa a cikin zukatansu, musamman ma shi mahaifina lokacin da yana raye, shi ma fannin da yake ciki kenan, saboda ko masu hawan jini shi suke kallo, saboda yaye damuwa da kuma kore duk wani takaici ko kunci da yake cikin zukatan mutane. Saboda shi kansa ma an kasa masa kyamara ana acting da shi, kyamarar ma dariya yake bata, barantana kuma 'ya'yan adam. Shi yasa ni ma na zaɓi wannan yanayin saboda in ga nishaɗantar da al'umma. Sannan ina so in gaya muku wannan wanda suka yi wannan rashi, ina so in sanar da ku cewa Ibro ya mutu kuma Ibro ya dawo in Allah ya yarda. Bayan sana'ar fim da nake yi, gaskiya bana yin wata tsakar sana'ar sai dai karatu da nake yi. To wannan abu mai sauƙi ne in gwada maka yanayin yadda mahaifina yake acting. Bari in baka wani abu nasa a cikin wani fim. An kore ni daga gidanmu, an ƙwace matata, an bai wani banza wanda ba ma ƙanina ba ne, raino ne aka kashi gidan nan, ka gan shi na wani ɗan takurarren yaro da ka san kuntu, an kashi wai shi ne ya fi ni muhimmanci. Fi sabilillahi wannan cin mutunci har yaya. Ta dangin mu ba wani yaro uwa kutu. Dama tunda na gan shi kwalkwale daga san ɗan kwakwa, ta ce wannan yaron ba ɗan arziki ba ne. Kaga wannan shi ma na baka ɗaya, bari in baka wani guda biyu wanda ake masa wani abu. Duk mai son ya ga bayan mu, mu kuma Ubangiji Allah nuna mana ƙarshen sa. Eh, muka sai mun waiga ya hango bayan namu, eh dan ubansa. To kaga irin wayannan suna da yawa, in na fara yi maka su ba za su lissafu ba, dan ina yi maka ma sai ka ce shine ba ni ba ne ba. Babban burina a rayuwa shine in ga na cimma abin da nake so a zuciyata, kuma abin da nake so in cimma a zuciyata shine ina so in kai matsayin da mahaifina ya taka in Allah ya yarda. Saboda ya taka matsayi ne wanda a Afirka ba inda ba za ka je ka ce kai da sauran ƙasashe ma wanda suke jin kamar kalar yare namu haka, ba inda ba za ka je ka ce wane ba a san shi ba. To wannan abun shine har ya sa ni nake so in cimma abin da nake so a zuciyata, kuma ina so matsayin shine ina so in taka matsayinsa in
Wannan kina. Malam na Ta'ala, wanda yake fitowa a cikin shirin na mai dogon zantugo a tashar Arewa 24 a matsayin malami, yanzu haka ya wallafa wani ɗan gajeren bidiyo tare da 'yan mata guda biyu suna tikarwa a gabansa, wanda hakan ya bayyana ƙarara cin mutunci ne ga malamai.
Yanzu rawa, in za ku yi rawa ku tsaya, duk wanda sai zan ba ta 10,000.
Duk wanda ta fi wata iyawa, saboda haka a ci gaba.
Wannan kenan. Sadiya Kabala ta bayyana mutuwar aurenta na Jos shine babban abin bakin cikin da ya faru da ita wanda ba za ta taɓa mantawa da shi a rayuwarta ba. Kamar yadda BBC Hausa suka saba yin shirin da jaruman Kannywood a duk ƙarshen sati, haka ma wannan lokacin sun yi babban kamo yadda suka samu zantawa da shahararriyar matashiyar jaruma wacce aka fi sani da Sadiya Kabala. A yayin tattaunawar tasu, an tambaye ta dalilin shigarta harkar fim, denawarta, aurenta, abincin da ta fi so, abin da ya fi faranta mata, wanda ya fi bakanta mata, kalar motar da ta fi so, babban burinta a nan gaba da dai sauransu. Kai tsaye ga cikakken shirin.
Aure na da nai na Jos da ya mutu. Su wannan abun ya sa ni bakin ciki, akwai abin da ya sa ni bakin ciki wanda har in mutu ba zan manta da shi ba. To sunana dai Halima Ahmad Muhammad, amma mutane sun fi sani na da Sadiya Kabala. An haife ni a garin Kaduna, kuma na yi makaranta a garin Kaduna. Sannan daga nan ban dai nisa a karatun ba, daga nan sai na shiga harkan wasan Hausa, ma'ana Kannywood. Abin da ya ja hankali na tun dai ina yarinya, so in ina kallo haka abubuwan suna burge ni. So daga nan sai na fara tunanin kai ni ma kamar fa in je a yi da ni. Sai na ga to shikenan, ka san aka ce maka mutum na da rabo a abu, so ko ta halin kaka sai ya samu ya cimma wannan abin da ya sa a burin shi. So fim ɗin dai da na fara yi shine Haidar. Ban yi wasu fina-finai da yawa ba, don ina ga akalla ba a gasar ba fim ɗin da na yi da wuya ma in za su kai 10 sai na yi aure. Tunda aure na ya mutu yanzu kimanin kusan shekara 2 da wani abu, kusan 3 ake nema, gaskiya ban koma fim ba. A lokacin da aure na ya mutu, so already an dan mummun ta yin fim ɗin. So amma a lokacin kawai sai na ji ba wai ban da ra'ayin yi ba, amma kawai sai na ji hankali na yanzu ba a can ya karkata ba, kawai sai hankali na ya karkata. So already duniya ta sani, sai na lissafin to yanzu me zan yi, kawai sai na buɗe business. To yanzu ina business ne. Sarƙa bai dame ni ba, haka takalmi zan iya sa maka takalmi na guda ɗaya in fi wata ina maka yawo da shi. Amma ni inda na fi kashe kuɗi da inda aka fi cin kuɗi na shine turare. Dan gaskiya ina ƙaunar turare, dan ni mutum ko tafiya za a yi a ce kira a zintsaraban me zan kawo miki, zan ce turare. Kyauta ɗaya ce gaskiya ta fi kowace bani mamaki, wanda ina zaune kullum buri na mafarki na kawai in ji an ce gani nan na ke ta hazo na isa ƙasa mai tsarki, kawai aka ce min an bani kyautan umara. To wannan kyautan bana taɓa mantawa da ita, umara ta ta farko. To gaskiya abun farin ciki shine kullum idan na tuna mahaifiyata da mahaifina suna raye, na tuna yan uwana kowa da kowa na raye, gaskiya ina jin daɗin wannan abu. Gaskiya abin bakin ciki da ya faru da ni shine kamar wanda a duniya ba zan taɓa manta shi ba, shine aure na da nai na Jos da ya mutu. Su wannan abun ya sa ni bakin ciki, akwai abin da ya sa ni bakin ciki wanda har in mutu ba zan manta da shi ba. Idan na kira wanda nake so bai ɗauka wayata ba, wannan na sa ni shiga damuwa. An zo wajen. A Duniya in kana so ka ƙarar min da tunani, ka gama burge ni, kawai ni in fito gida in iske an faka 406 da Hilux. Ni fa Hilux kowace iri ce, in dai Hilux ce in ga an faka 406 da Hilux, kawai in fito ina shawagi, kawai in tsaya in kalle su, to ni shi kenan ka gama ƙarar min da tunani na. Ina son 406 da Hilux, kuma in dai kuɗi na ya kai sai na siya. Shinkafa da wake mai da yaji. Ɗan wake, dambu, burabusko, ɗan wake tun balle na manja. A bana da gulma, saboda tun da nake gaskiya ba a taɓa turke na an ce na yi gulma ba gaskiya. Amma dai ina da ɗan tsoro, tsoron dai kawai kuma na mutane ne. Kai, ba zan manta ba, ina da wani saurayi, sai muka yi faɗa. Kawai wancan daga ya zo rabo fa, yana zuwa ya raba mu, muka rabu, ya raba mu azin mu daina faɗa kaza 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 kaza. Shikenan kuma ya dawo ya ce yana so na, sai na ga to wannan da ya zo ya ce mu raba mu daina faɗa ya fi wancan hankali. Kawai sai muka koma muna soyayya da wani. Gaskiya duk wanda ya ce maka zai yi aure kuma ya zama na kai ka kawo mijin da kanka, ai ba magana wani damuwa. Gaskiya ni murna na dinga yi, don burin kowace ya mace a ce ga tana a gidan mijinta. To kuka dai ba za a rasa ba, dole za ka yi kukan rabuwa da iyayenka, wannan dole ne. Amma akwai, don ba zan taɓa mantawa ba, mamana ta aike ni da 200 lokacin ana yin kwale-kwalen nan na takarda. So da ana yi sai aka aike ni da 200, ba zan manta ba, lokacin 200 fa kamar 2000 yanzu take. Sai na yi kwale-kwalen da na yi kwale-kwalen da na tashi da na je siyo abin da aka aike ni ban samu ba. Kawai ina zuwa hanya na kusa gida sai na yayyaga kwale-kwalen sai na jefar. Da na yayyaga kwale-kwalen na jefar, sai da na isa gida na ɗauko kuɗin in bara, sai na ga to ai ba wai takardan ba ne na yaga na jefar, kuɗin ne na yaga na jefar. To wannan kwale-kwalen da na bata na takardan, to abin da ya bata mata rai kenan, ta mun dukan tsiya. To gaskiya ni dai da wanka na da kwalliya na dai, to gaskiya ba na wuce ko minti 20 ba na yi, saboda ba na kwalliya. Ko powder ba na shafawa in ba ta kama ba. In ban shafa powder ba ma na fi kyau. So da aure da mutuwa duka lokaci ne, kuma kowane bawa yana tare da kalar tashi kaddara. Babu ya macen da za ta so ta ce ta yi aure ta fito, babu. Duk wacce kaga ta yi aure ta fito, to cikin biyu ne. Wataƙila matsalan daga gun mijinta yake, wataƙila kuma daga ita yake. Amma duk wanda ka kawo shi ka aure shi, ka aure shi ne saboda kana son shi. In ba ka son shi ba za ka aure shi ba. To wataƙila akwai abin da in ka shiga gidan za ka tarar da bai maka ba, ko shi in kika shiga zai tarar da maybe akwai wani halayyanki da bai mai ba, sai ku samu matsala ku rabu. Kuma idan Allah ya riga ya rubuta miki cewa sai kin yi aure 100 kafin ki mutu, dole sai kin yi. So akwai wanda da yawa auren su na mutuwa, amma saboda ba su saida ma duniya da fuskan su an san su ba, so ba a ganin nasu. Amma shi dan Kannywood saboda already duniya ta san shi, so shi yasa nashi bai boyuwa. Duk abin da yayi, akwai wanda zaka ga a gidan shi ma yana da yara zawarawa ko kannai zawarawa, amma zaka ga wata an sake ta ba su ɗaya ba ba su biyu ba, amma ba a sani ba, ba a ji saboda ba a san su ba. Amma mu da aka san mu, shi yasa namu ya fi zafi. Amma kowace mace burinta in ta yi aure ta zauna. Gaskiya yanzu ban gama deciding cewa zan koma ko ba zan koma ba, amma ko da wani lokaci zan iya cewa zan koma. Amma ina fatan kafin lokacin da zan koma, Allah ya bani mijin da zan je in zauna in yi zaman aure na, wanda zai zama na mutuwa ce kai za ta raba ni da shi insha Allah.